Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Gwamna Bala Muhammad zai ɗauki matasa 20,000 aikin tsaro a Bauchi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnatin Bauchi za ta ɗauki matasa 20,000 a hukumar tsaro da za ta kafa mai samfurin Amotekun. Gwamna Bala Muhammad ne ya bayyana hakan bayan rantsuwar kama aiki a matsayin gwamna mai zango na biyu. Ya ce ba zai yi wasu 'yan bindigan jeji su shigo su hana al'ummar da suka zaɓe shi zaman lafiya ba. Gwamnatin jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta fara shirye-shiryen ɗaukan matasa akalla 20,000 waɗanda za a ba su horo a matsayin rundunar tsaro ta jiha. Ta ce gwamnatin za ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurin magance matsalar tsaro, samar da ayyukan yi da dawo da zaman lafiya da aminci a tsakanin al'umma. Matasan da gwamnatin za ta ɗauka za su shiga ɓangaren gidauniyar hukumar tsaro ta jiha, wadda za ta yi shigen dakarun Amotekun na kudu maso yamma. Gwamna Bala Muhammad ne ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan karɓar rantsuwar kama aiki a matsayin gwamna mai zango na biyu tare da mataimakin sa Awal Muhammad Jatau. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.